Ba komai mace ta gaya maka za ka yi ba. Ba komai mace ta gaya maka za ka yi ba. Misali, kana da mata, wata rana za ta je gidan biki, ka ce a'a. Misali, ta nemi ka bata 20,000, sai ka bata 10,000. Ka gane? Ku ringa fahimtar mace. What women say and what she mean are two different things. Abinda mace ta faɗi daban, abinda take nufi daban. A'a, tana so ka yi mata anko ne, ta nemi 10,000, yi haƙuri, ga 5,000. Kana nuna mata cewa yes, I'm a man, I'm in charge of the relationship. Ba wai kuma baka da shi ba, kana da shi. A'a, kana saving ɗinka for unnecessary drama ne da zai faru nan gaba. Kana nuna mata cewa kai ne in charge, kana nuna mata cewa kai ne namiji, kana nuna mata cewa kuma wata rana fa Allah zai jarabce ka. You understand? A tunanin mace, duk abin da ta ce maka ka yi, kana yi, to za ta ringa ɗaukan ka kai weak man ne, kai soko ne, irin duk abin da ta gaya maka za ta bi. You understand? Amma za ta ji daɗin from the beginning, za ta ji daɗin abin da yake abu ne mai kyau, za ta ji daɗi da ce a mijina yana min abin da nake so. To wata rana za ka tsunduma cikin kwata. In kai wasa kana da mata, duk abin da ta ce maka, ai ta kawo maka maganan wani, ba ta magana da wani, kai ma saboda ba ta magana da wani, ka je baka magana da wani. In kai wasa, mutane anguwanku gaba ɗaya ka daina magana da su saboda matanka, saboda kana bin maganan bakinta. Ita mace tana nan kaman ƙaramin yaro ne. Idan kana da yaro ya je ya faɗa da wani yaro a unguwa, kar ka goyi bayan ɗanka. Can an jima, washe gari za ka gan su tare. Haka ma mace, dan tana faɗa da wata ko maƙwabcinsu ko wasu a unguwa, kai ka ɗauki faɗan kai ma ka shiga. Wata rana za ka gan su tare, kai kuma ka zama abun kunya. Ita ma wancan matan za ta zage ka, ce sokon namiji ne, yana bin maganar matan shi. Da zaran kuma an ɗauke ka namijin da yake bin maganar matan shi, za a ɗauke ka wawa. Ya kamata ka san wannan, very important. Ba komai mace ta gaya maka za ka bi ba, ba komai mace ta gaya maka za ka bi ba, za ka bi. No, sai ka using ƙwaƙwalwanka. Kai Allah ya baka mai zurfin tunani, kaifin tunani, sai ka yi tunani kafin ka yanke hukunci. Ita kuma sai ta yi kuskure kafin ta zo ta yi tunani, sai ta yanke hukunci kafin ta zo ta yanke hukunci. Sai ta yanke hukunci kafin ta yi tunani, abin da nake nufi kenan. Misali, zan baku misali, haka ya faru a Saudi Arabia. Wani Balarabe yana wanki, yana guga, yana abinci wa matan shi saboda yana nuna mata soyayya, abu ne mai kyau. To amma ita kai shi ƙara kotu, ta ce ba ta son irin wannan namijin da komai yana yi mata, bai taɓa ce mata no ba, bai taɓa faɗa da ita ba, kullum yana mata abin da zuciyarta ya yi mata. Ba ta son namijin da ya zama too nice, ya zama boring a gunta, don haka a raba auren nan. Tana da gaskiya, ita mace duk abin da ya zama too nice, abun yana zama boring a gunta. Tana son drama saboda tana son abu yayi daɗi. Kullum mace tana son sabon abu ne, ba tsohon abu ba. Allah sa mu dace. Ku yi subscribe YouTube channel ɗina a ƙasan hotona.